Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na biyu. Mamaki ne ya kama Salim ɗin jin abin da abokin nasa ya faɗa. Kallonsa kawai yake, ya ma rasa abin da zai ce masa, sai zuwa can ya ce, "Ban gane abin da kake nufi ba. Ta yaya zaka ci har yanzu baka sami mai tarbiyyar da ta yi maka ba? Baya a cikin masu son naka har da 'yar gidanku kuma 'yar ƙanin daɗi. Shine zaka ce haka? Haba din. Ni dai gaskiya zan daina saka kaina a cikin damuwarka. Shikenan kullum kai baka ɗaukar shawara? Me Rashida ta rasa da ba za ka so ta ba? Yarinya 'yar gayu, ga kwalliya ga kyawu, amma ka ce ba ta maka ba. Bayan gida ɗaya kuka taso kuka girma. Haba don Allah aboki." Ya ƙarasa yana rausayar da kai. Shiru ya masa yana kwance yadda yake ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Suna nan zaune kowa da abin da yake tunani, suka ji wayar Din ta fara kiran sallah. Haka yasa suka kalli juna cikin mamaki don ganin lokacin da suka ɗauka a zaune. Miƙewa Salim ya tare da faɗin, "Ƙarfe 5 za mu tafi, ka tashi ka shirya." Ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Ina za mu je kuma?" Cikin mamaki ya kalle sa sannan ya ce, "Wai kana nufin har ka manta kenan? To gidan su Khadija," ya faɗa yana haɗe fuska. Juye da kansa ba tare da ya masa magana ba. Ganin haka ya saka shi tashi ya fita daga ɗakin. Yana fita kai tsaye gida yayi bayan ya tsaya masallacin kusa da gidansu yayi sallah. Yana shiga gida falo ya shigo ya tarar da mami a zaune. Zama ya kusa da ita tare da faɗin, "Wash Allah na mami, ya gida?" "Lafiya ƙalau babana, ya aiki, an dawo lafiya?" "Lafiya lau alhamdulillah. Ya Dini, kwana biyu ban gan shi ba." "Wallahi yana nan, yanzu ma daga gidan shi nake, yana shan kwance." Cikin sauri ta ce, "Ba shi da lafiya ne?" "A'a, lafiyar shi ƙalau, kawai dai ya je hutu gidan ne." "To masha Allah, Allah ya ƙara muku lafiya da arziki mai amfani." "Amin mami, godiya muke." Tashi tare da faɗin, "Mami, bar na je na ɗan watsa ruwa. Amma baka ci abinci ba. Ko sai ka fito?" Murmushi ya ce, "Ai yau na yafi abincin gidan nan mami. Don Dija ta yi min girki tun ɗazu take jira na, yanzu ma shirin tafiya zan yi." Ya ƙarasa faɗi yana shafa ƙiya. Murmushi dai sannan ta ce, "Babana kana fama da rashin kunya. Amma idan ƙanne suka yi a haɗe musu fuska a ce sun yi fitsara ko?" Ta ƙarasa cike da murmushi. Dariya ya sannan ya ce, "A'a, ba fa haka ba ne ba, kawai dai kar ki ga ban ci abincin ki ba ne yau shi ya sanya." To yayi, Allah ya mata albarka, an gode mata da ɗawainiya da kai tun kafin ta zo gida. Dariya yake yi gaba yana amsawa. Wannan kenan. Da sallama na shigo gidan. Ina jin ba amsa min bai saka ni tsayawa daga ɗan nesa. Ina ƙara yi. "Idan zaki shigo ki shigo, bana cin rashin mutunci. Zaki wani tsaya a soro kina damuna da sallama. Menene haka kuma, yarinya babu da'a? Haba." Ƙarasa na cikin gidan ina raba idanu na ga ta ina zan gano ta. Ashe tana zaune a ƙofar kicin tana tsintar shinkafa. Tsugunnawa ne na ce, "Inna, ina yini, ya gida?" "Lafiya lau nake, ya karatun boko da kika saka a gaba? Kin kasa fidda miji sai gantali daga nan kina. Ai wallahi ina nan ina zuba muku ido da ke da mahaukaciyar uwar taki. Da shi abin dan wallahi idan rashin mutunci na ya tashi Allah sai kowa ya ji babu daɗi. Don ni ban ki na tsine wa uban naki ba, kowa ma ya huta. Banda rashin sanin ciwon kai a ce kina zaune an yi wa ƙannenki har biyu aure, ana shirin yi wa ta uku, ke kina zaune sai yawon wata shegiyar makaranta. Allah wadar wannan karatun naki da ba zai amfane ki duniya da lahira ba." Shiru na sun koyar da kaina ƙasa ina matsar ƙwalla. Na miƙa mata abincin na ce, "Gashi," in ji Amina. Ba zan yi godiyar ba tunda ba ita ce ta nemo ba, ɗana ne ya nemo. Don haka ba zan ce na gode ba. Domin ko na san shi kika tsaya ji, mara hankali kawai. Ki je ne dan ubanki, ai kiyaye ta tsufa a gida babu miji. Ko da yake bakin jini ne ai ba wani abin ba. Don gashi nan ƴaƴan Jimmala da sun taso sai kiga ana ta rababin su, ke kuwa babu mai shinshinawa balle a samu. Amma zan je kawai insha Allah zan nemo wani a yi muku haɗin gida da shi. Dan na gaji da ganin ki wallahi. Ban ce komai ba, na miƙe tare da faɗin, "Na tafi." Au, kin ma mai da ni mahaukaciya kenan ko? Ina magana kina faɗin wai kin tafi ko? Wato ni ga shegiya in je in tayi ko? Ke babu ruwanki, shegiya mai kama da mujiya. Tafiya ta ne ban tsaya na saurare ta ba. Ina fita na tsaya a soro na goge hawayen ido na sannan na fita. Kasancewar gidanmu na jikin nata yasa na shige gida da sauri. Ina shiga na gama mazauna tsakar gida tana cin abinci da Amina ta dafa. Kallo ta biyun da shi sannan ta ja tsaki da ce, "A haka za a ƙare akan hanya babu mashinshini sai yawon banza, wai da sunan za a je makaranta. Duk mun san abin da ake yi ai. Waye zai kalli wannan halittar ya ce budurwa ce? Ai sai dai sakare." Ina jin ta dai haka na shige ɗakin mu. Abinci na ci, nan muka zauna muka fara fira da Amina. Muna cikin haka muka ji sallamar Dija. Amsa ne da ƙarfi yadda za ta jiyo. Na ce mata ta ƙaraso ciki. Shigowa ta tadda mu zaune muna fira, ta zauna ta gaida Ammi. Amma tashi ce ta fita bayan ta tambaye ta ya Hajiya, wato mamarta kenan. "Ke zuwa ne fa ki zo mu je ki taya ni aiki." "Aikin me kuma?" na tambaya. "Girki zan wa yayi Salim fa, kuma ya ce 5 zai zo, kuma yanzu 4 ta kusa. Please tashi mu tafi, kin ji?" "Kin ji ki ai baki tambayi amma ba, kuma kina ganin ta fita baki tambaye ta ba." "Ai na san za ta bari, bara na je na tambaye ta." Fita ta tambayo Ammi kafin ta dawo. Har na tashi na saka hijab ɗina, tana dawowa ɗakin ta ce, "Tashi mu tafi don Allah."
Fitowa muka muna yi wa Amme sallama. Mun je gidan muka shiga kicin muka fara girki. Abinci mai sauƙin girka muka yi zuwa ƙarfe 5:15 mun gama abin da muke. Ni dai zan gudu gida tunda an gama. Please ki wanka a nan kawai, ba sai kin koma gida ba. Kar ki je ki tadda Abi ya dawo ya hana ki fitowa. A'a, ki bari dai na je gida yanzu zan dawo, don na san yau Friday baya dawowa da wuri yawanci. Dole ni dai a'a, kawai dai ki bari ki yi a nan ɗin sai ki saka doguwar riga ta, kin ga ita ai babu ruwanki da faɗin da tunda dama kayana babu ruwanki da faɗin da tunda dama kayana tsayin zai yi miki faɗi ne zai miki wa. Don Allah ya ruwa, kar ki ce min a'a. Shiru na idan ba zan iya ce mata a'a ba. Haka muka yi wanka muka shirya, muna zaune muna fira. Dija an sha kwalliya kamar ba gobe, sai zumuɗi take yi. Wannan kenan. A ɓangaren Salim kuwa, sai da ya gama shirya sannan ya kira Dina, sannan ya kira Din ya ce, "Ka shirya ne in biyo ɗauke ka mu wuce?" Ya tsana fuska yayi sannan ya ce, "Wala bacci ne ya ɗauke ni, but ka taho before ka ƙaraso ɗin, ni kuma na gama shiryawa." Tsaki ya sannan ya ce, "Ka san Allah, wallahi idan na zo ba zan wuce 10 minutes ba, in baka shirya ba Allah tafiya zan yi." Yana faɗin haka ya katse wayar. Cikin haɗaɗɗe shaddar shafto nan ya tadda ƙannensa sun dawo daga school. Kallon sa ya ɗaya bayan ɗaya ya ƙarasa cikin falon. Ya haɗe fuska don ya san halin ƙannen nasa da raini. "Mami, zan wuce sai na dawo. Wani sako zaki ba da a kai ma 'yar taki?" Duk ya jero wannan maganar wuri ɗaya. Murmushi ta ce, "Ina gaida ta sosai, Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin mami." Haɗa baki suka yi bayan sun gama jin gulmar suka ce, "Yaya, barka da yamma. Yau ya school, ya lecture ɗin?" "Alhamdulillah, a gaida antinmu za ta ji," ya faɗa cikin kakkausan murya. Fita ya kai tsaye gidan aminin nasa, ya je cikin mota ya zauna, ya kira sa a waya ya ce, "Malam, ka fito, ina waje dan ba shigowa zan yi ba." "Masifaffe, ina zuwa yanzu nan, yanzu zan shiga wanka." "Wallahi tafiya zan yi tunda baka son zuwa. Ka ji ka da wata magana, wai yanzu zaka shiga wanka. To ba zan jira ka ba, kawai kana so ka ɓata min rai ne, kuma ba zan ƙara cewa ka je ka ga Dijan ba tunda baka son ganin ta. Shekara ta ɗaya ina soyayya da yarinyar nan, baka taɓa bi na ka ganta ba. Sai dai ku yi waya tana mutunta ka, amma za ka yi wa mutane haka?" Magana ce ta tsaya don ya hango su tsaye yana zabga murmushi. Bata fuska ya kau da kansa, shi kuwa murmushi yake, ya lura da abokin nasa akan Dija ba shi da haƙuri, haka yasa in dai yana son ɓata masa ne to sai ya taɓo ta. Ƙarasowa ya shiga cikin motar ya zauna ba tare da yayi magana ba. Babu wanda ya wani magana har suka ɗauki hanya, sai da ya nisa don kansa sannan ya saki ajiyar zuciya ce, "Please, idan ka zo wani store ɗin ka tsaya, zan saya wani abu, please aboki." Banza ya da shi sai da ya ƙara kallon sa ya maimaita masa sannan ya ce, "Na ji ai, na zata ka zama kurma ne ai." Banza ya da shi har suka ƙarasa jujin labu store, sannan ya faka mota tare da komawa ya kishingiɗa jikin kujera. "Wai kana nufin ba za ka raka ni ba ne ba?" "Wallahi ba zan shiga ba, don kai ma idan kai ma ka fasa mu wuce kawai, don na ƙaguna ƙarasa. Kana ganin Magrib ya kusa, kamata dai mu ƙarasa layin nasu mu samu sallah ko?" Kallon shi kawai sannan ya sauka daga motar yana murmushi. Kaya ya siya wa Dija na alfarma, amma abin da ya bashi mamaki bayan ya gama siyan kayi shine yadda ya zauna ya ɗauki komai biyu kuma iri ɗaya. Sai dai kala ne kawai ya bambanta su. Har ya dawo mota yana mamaki wanda ya rako sa da kayan ya saka masa a bayan mota. Shiga ya zauna tare da kallon abokin nasa ya ce, "Aboki, wai ko Dija tana da kanwa ne?" Kallon mamaki ya masa sannan ya ce, "Saboda me kai min wannan tambayar? Ka ji matsalar ka, mutum ya tambaye ka sannan kai masa tambaya kai ma." Murmushi ya sannan ya ce, "Ba ta da ƙanne ko kaɗan, ita ɗaya Hajiya ta haifa. Ka san na faɗa maka da Hajiya da Mami iyayensu ɗaya. To ita ba ta da ƙanwa, ba ta da yaya, ita ce ɗaya ce a gidansu. Tana ƙarama abbanta ya rasu." "Ayya, Allah sarki, Allah ya ji kansa ya masa rahama. To yanzu sai dai a kwashe sauran kayan, don wallahi ban san ko me yasa ba na dinga ɗauko abubuwa na mutum biyu ba." Murmushi ya ce, "Ai babu damuwa, sai ta bawa wata ƙawarta Dina, don tare ma suka yi mana abinci ɗazu da muka waya, haka take ce min kila ma tana gida. Kaga kawai sai su ɗauka su biyun aiko." Tsaki ya ce, "Ni babu wata Dina da na siya wa kaya, kawai na siya wa Dija ne, ba wata Dina ba." Dadiya Salim ya ce, "Shikenan, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe." Banza da shi don ya gama bata masa rai, ya ga bata masa rai wani wai ya ba wata wai Dina. Shi ya san wata Dina ne da za a wani raina masa hankali a ce wani bata kaya. Allah ba dan karya bata abokin nasa rai ba, sai ya koma gida yanzu ma ya fasa zuwa. Yana cikin tunani bai ankara bai je ya fakin, ashe har sun ƙaraso ma. Salim ne ya ce, "Oga, an ƙaraso fa, mu je. Dole ka fara shiga before na shigo." "Okay." Fita ya shiga cikin gidan tare da yin sallama. Suna falo suka jiyo shi nan, Hajiya ta amsa masa tare da faɗin, "Yaro na, ƙara so mana." Shiga tare da zauna kusa da kafar Hajiya na gaida ta. Dina ma gaida shi ta yi amsa yana murmushi. Hajiya ce ta yi magana ta ce, "Salim, ya mamin taku, tana lafiya? Ya su Fatima da Yusra, duk suna lafiya?" "Lafiya lau Hajiya, sun ce a gaida ku sosai. Mami ta ce tana nan zuwa ma insha Allah." Murmushi ta ce, "To masha Allah, Allah ya kawo ta lafiya. Ai ni ma na je bata nan, na sami Yusra ita kaɗai a gidan." "Eh, haka ta ce min wallahi." Miƙewa Hajiya ta tana faɗin, "Bara na je daga ciki." "A fito lafiya Hajiya," ya faɗa yana shafa kanshi.
Duk wani abin da ake, Dina ce kaɗai zaune, don Dija ta gudu ɗaki tunda ta ji sallamarsa. Tana ji Hajiya ta shige ɗaki ta fito cikin sanyi tana tafiya a hankali. Miƙewa tsaye yana kallon ta yana sakin murmushi ta ƙaraso kusa da shi. Tana gaida shi, amsawa ya ce, "Ina zuwa, ina zuwa, bara na je wajen wancan muskilin, tare muke fa. Wai ba zai shigo ba sai na fara shiga." Murmushi ta ce, "Ashe yau an zo min da yayan nawa, ai kuwa tare da ni za a je a shigo da shi." Dariya ya kaɗan ya ce, "Mu je to." Juyowa ta kalle ni ta ce, "Diya, ta so mu je waje." Girgiza kaina ne na ce, "A'a, ki je kawai. Ina nan sai kun dawo." Kallon na Salim ya ce, "Au, ba za ki je ba?" Daga kaina kawai na ina murmushi, gana haka yasa Dija faɗin, "Mu je kawai my love, tunda ta ce haka na san ba za ta ba." Ni Allah muskilancin Dina har mamaki yake bani. Fita suka daga nan, ban san ko me ya ce mata ba. Suna fitowa suka tadda shi yana niyyar fitowa daga cikin mota. Bayan ya fito ya kalle su tare da yi wa Dija murmushi ya ce, "Ƙanwata, ya kike?" "Lafiya lau yaya na, ya gida, ya aiki?" "Lafiya alhamdulillah, ya Hajiya?" "Tana lafiya ƙalau, ku shigo mu je. Za mu je mu sallah, idan mun dawo sai mu shigo insha Allah." "Okay, sai kun dawo yaya na." Kallon ta Salim ya ce, "Okay, ni yanzu tunda kin ga yayanki, wato ba za ki min a dawo lafiyar ba ko?" "Oh, na manta da kai ne, a dawo lafiya." Dariya suka dukkanin. Salim ya buɗe mota ya bata ledojin tare da faɗin, "Gashi nan yayanki ya siya muku ke da Dina." Karɓa ta cikin fara'a ta ce, "Yayana har da ɗawainiya, mun gode sosai, Allah ya biya ya ƙara buɗe ya kawo mana antin mu lafiya." Ba tare da ya kalle sa ba ya gaba cikin sauri. Dariya Salim ya ce, "Sai mun dawo baby." Juyawa ya bayan abokin nasa. Cikin gida ta dace lokacin har na shiga ɗaki na alwala, ina zaune ina jiran da kiran sallah dan babu wayata a hannuna, gashi ɗakin babu agogo balle na gani ko lokacin sallah ya. Shigowa ta cikin murna tana faɗin, "Ƙawa, kalli sayayyar da abokin yaya Salim ya yi mana ni da ke. Ni fa mamaki nake, a ina ya san ki bayan na san bai taɓa zuwa gidan nan ba balle na ce a nan ya san ki." Kalanta ne tare da taɓe baki na ce, "Wane ne kuma abokin yaya Salim? A ina ya san ki da zai yi miki siyayya kuma, da zai yi min siyayya kuma?" Wallahi ni ma tunanin da nake kenan, na kasa ba wa kaina amsa. To mu dai mun gode, kuma dai menene, ni wallahi dama kallanta ne nace, "Dama me?" "A'a, babu komai, in mun ina nufin mu buɗe dai muga ko menene a ciki." Jin an tada sallah ya saka ni miƙewa na fara sallah ba tare da na bata amsa ba. Ina sallah ina jin tana ta sambatun kayan sun yi kyawu, sai murna take. Har na idar sannan na kalle ta na ce, "Ke yanzu ba za ki tashi ki sallar ba har sai sun dawo ko?" Murmushi ta ce, "Ke ni fa kallon kaya nake yi, Allah sun yi kyawu. Kalli wannan atamfar fa, ta yi kyawu sosai, ga wani shoe saɗaɗɗe. Wow, gaskiya yayana ya iya zaɓe sosai." Kallanta kawai nake har ta gama sannan na ce, "To tashi ki sallah. Ke ba za ki kalli kayan ba kenan? Ni fa ba na son haka wallahi, sai wani haɗe da kike kamar an miki laifi." Murmushi ne na ce, "La haba sai yanzu ai zan yi zaman kallon ko?" Murmushi ta ce, "Yawwa, ai sai yanzu na ji daɗi wallahi. Da kin bani tsoro kina ta wani haɗe rai kamar me." Fara duba kayan nan ina mamaki yadda ya fitar da wannan maƙudan kuɗi mai yawa haka ya siya mana kaya. Bayan ni ko sani na bai yi ba. Sai kuma wata zuciya ta ce Salim ne ya faɗa masa shi ya sanya. Katse man tunani na ce da faɗin, "Wani kala kike so tunda kin ga kowanne kala aka haɗa?" Murmushi na ce, "Ai kowanne yayi kyau, kawai ki zaɓa ki bar mu." "A'a Dina, na san ki da son blue, don haka ki ɗauki blue ɗin, ni kuma na ɗauki ash ɗin. Ai duk sun yi kyawu sosai." Murmushi ne na ce, "To shikenan, mun gode sosai. Tashi ki sallah." Ke ni fa an yafe da Allah. Sai wani damuna kike yi miki ta kakar mu take cewa ba a yi wa mace ta yin sallah. Dariya ne ina niyyar yin magana sai wayarta ta fara kuka. Ɗagawa ta ne yake faɗa mata ga sun dawo. Tashi ta tana gyara mayafinta ta ce, "Tashi mu je sun dawo." Kallanta ne na ce, "Je ki, na zuwa." Haɗe rai ta ce, "Wai me kike yi ne hakan wai?" Babu komai Allah, ki je kawai ki ba su abincin su ci, idan sun gama zan zo ai. Jin abin da na ce ta sa ban bi ta, na san ba zan bi ta ba tunda na ce haka din ta riga ta sa halina. Kawai ta ce Allah ya sauka, ta juya ta yi waje. Shigo da su ta cikin falon nan suka ƙara gaisa, ta ƙarewa Din godiyar kayan na ya kalle ta ya ce, "Please sister, godiyar nan ya isa haka, ni ma na gode." Murmushi ta ce, "To yayana, na daina." Juyawa ta kalli Salim da ke ta kallon ta kamar me ta ce, "Bismillah, ga abinci." Sakowa ya ƙasa ya zauna a kusa da ita tare da dangwale mata hanci ya ce, "Ana ɗauka ba za ki min ba, kin san yunwa nake ji, don ko abinci ban ci ba, na ce sai na gimbiya ta zan ci." Murmushi ne na fara zuba musu don kunyar Din nake ji, shi kuwa na ga ko a jikinsa. Bayan na gama zuba musu ne na ajiye musu sai ya ce, "Wai ni kam ina ƙawar mu take ne?" "Tana ciki, ki ce ta fito to ta zo mu ci abincin." Zaro idanu ta ce, "Wace ce za ta zo nan ta ci abinci? Wai Dina? Tab, ai ko fitowa ba za ta iya yi ba sai kun gama, don na yi na yi da ita ta ce sai kun gama sannan za ta fito." Murmushi ya fara cin abincin muna fira. Ganin cewa Din ya saki jikinsa ya ci abinci ya saka ni miƙewa na ce, "Ina zuwa." Ina faɗa ne ɗaki.
Samu na ta kwance ido na a rufe, ga kuma hawaye da ya biyo kumatuna. Don haka ta tsaya kawai tana kallo na don abin ya bata mamaki. Me aka yi nake hawaye haka? Ƙarasuwa ta ɗakin tare da zama kusa da ni ta dafa ni. Hakan shine yasa na san da dawowarta. Na miƙe zaune ina share hawaye tare da ƙirƙiro murmushi na ce, "Kada ki ce min har sun gama cin abincin." Kallon mamaki take min sannan ta ce, "Me yasa miki Dina? Me aka miki kike kuka? Please, idan ni ce na miki wani abu ba tare da na sani ba, ki faɗa min. Wallahi zan baki haƙuri, amma ba zan so ganin ki a cikin wannan halin ba. Don Allah ƙawata, kar ki ɓoye min abin da ke damun ki, faɗa min don ina da yadda zan yi zan taya ki magance matsalar. Idan kuma ba da ita, zan taya ki da addu'a. Please ki faɗa min don Allah 'yar uwata." Ta ƙarasa tana haɗe hannayenta waje ɗaya, haka yasa jikina yayi sanyi. Har ga Allah ban yi niyyar faɗa wani ko wata matsalar da ke damuna ba, amma ba zan iya ƙin faɗa ƙawata ba. Ko dai da na ga tana nuna min damuwarta a fili, kuma bana son na katse mata farin cikin da take ciki na yau. Don haka na yi murmushi na ce, "Kar ki damu ƙawata, kawai ina tunanin yanzu ranar Monday za mu fara exam, kuma abba na ya ce ba zan ci gaba da karatu ba. Na san tun da ya faɗa ta zauna ba zai canja hakan ba.